Bismillahirrahmanirrahim. Wayyo rayuwa. Babi na biyu. Duk yaran gidan da sauran matan kowa ya fito. Ikon Allah kawai suke kallo. Yaduko ne kaɗai bata nan a gidan. Komawar da Baffa yake nan bai shiga ɗakin shi ba saboda tsananin ɓacin rai da ran shi ya yi. Iya haƙuri ya san Halima ta yi a lokacin da take raye. Ba ita ta cuse su ba, balle su ce ramako suke yi. A hankali Badariya ta miƙe tana kuka tamkar ranta zai fita. Ɗakin Yaduko ta shige ta haɗa kai da gwiwa tana kuka mai ban tausayi. Ni ce karya, ni ce karya, ni ce karya. Har sau uku tana maimaita wayyo rayuwa. Wai dama haka rayuwar take ne, Allah gani wai menene mahaifiyata ta yi da kowa baya sona. Ko dai muguwa ce. Sake fashewa da kuka ta yi. Duk maganganun nan Badariya ta yi ne a cikin zuciyarta. Sai dai har ta yi ta gama bata san ya fito fili ba. Bam aka buɗo labule. Yaduko ce ta shigo a fusace tamkar wacce uwarta ko ubanta aka ce sun mutu. Ta kalli Badariya a ƙufule ta ce, "Yanzu har halinki ya kai ki fara raba aure, dama haka kike? Kai ni kan ina jin labarin bazazzagi da mugunta ban taɓa yarda ba sai yanzu. Da na ga kin gado tsaf halin su wurin uwarki. To bari Lamiɗan ya zo in ji in ba su isa su sa ki aiki ba da ni da har zai sa hannu ya daki matar yayan shi. To ba a gidan nan ba." Badariya ba baka sai kunne. Ba ta da aboki sai hawaye su ne ƙawayenta. Idan har ba ta yi kuka ba to takan ji zuciyarta ne tamkar zai fashe saboda zugin da yake mata. Safa da Marwa shine aikin da Yaduko ta dinga yi tamkar mai fama da cutar basir. Tana yi tana lanƙwasa yatsun hannunta, tana jinjina kai kamar kuttu. Haka Baffa ya zo ya tarar da ita. Ta kare mishi kallo tsaf sannan ta ce, "Lamiɗo, don girman Allah, ubanka ya sake ni akan uwarta kai ka saki matarka akan ta. Tambayoyi nake so in yi maka guda uku. Za ka amsa min ko in bar abina?" Yaduko, in har na sani zan gaya miki, ki yi haƙuri. Na farko ni na haife ka. Matsayina da na Badariya ɗaya ne a wurinka. Kuma ita ɗiyar gwal ce da ba za a sa ta aiki ba. Kai nake saurare Lamiɗo. Ya gyara ƙafar shi da ke tanƙwashe ya ce, "Da farko ki gafarce ni Yaduko. Ke mahaifiyata ce ba kuma zan iya haɗa ki da komai a duniyar nan ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi ya baki matsayi mafi girma. Don haka kin sha gaban komai a rayuwata. Kuma Badariya ‘ya ce kamar kowa a gidan nan. Sai dai zalunci ne da ake mata ya sa kika ga tamkar ina bambanta ta da sauran ‘ya'yana. Na ji zan haƙura amma da sharaɗin sai ka je ka dawo da Jummai kuma ka ba su haƙuri dukkansu sannan ni ma zan haƙura. To Yaduko, na gode, gobe za ni in dawo da ita insha Allahu. Salamu alaikum. Bashira ce ta shigo da sallama ta samu wuri ta zauna. Tana kumbura baki ta kalli Yaduko fuska mai tuk ta ce, "Wallahi Yaduko zan yi ma Badariya dukan rashin hankali a gidan nan. Wai har akan ta ne Baffa zai daki yafin mu? To wallahi Yaduko zan yi rashin mutunci ne ma. Dan an zagi uwar tawaye ita da ba za a zage ta ba. To in takamarsa asiri ba na ji ana cewa kusfa ba. Wallahi sai in nuna musu ni Bafullatana ce ta usuli." Yaduko ta ce, "Kwantar da hankalinki, dole ne ya je ya dawo da Jummai gobe-goben nan. Dan ni asirinsu bai kama ni ba. Na riga na fi ƙarfinsu." Badariya na rakuɓa a gefe tana jin su kuma tana kallon su. Maganganun su ji take yi kamar suna soka mata mashi a ƙarƙashin zuciyarta. A haka ta ci gaba da faɗin inna lillahi a cikin zuciyarta mai barazanar fashewa. An wuni lafiya malam? Lafiya ƙalau Lamiɗo. Baffa ya ci gaba da magana. "Malam dama na zo mai da Jummai ne, a yi haƙuri don." Ya isa, ina sane da duk abin da ke faruwa. Don menene ba za ka bar ta ta huta zuwa wani lokaci ba? Ka san fa mai hali baya fasa halinsa. Haka ne malam, amma Yaduko ta bani umarni lallai in je in dawo da ita shi yasa. Malam ya numfasa. Haka ne Lamiɗo, amma ba komi. Ka ci gaba da biyayya za ka ga haske insha Allahu. Ita kuma Allah ya shirye ta, ‘ya'ya ne ka haife su baka haifi halinsa ba. Inda Jummai ta biyo halina, ko musayar yawu ba za ta yi da wani ba, balle kai mijinta, kuma uban ‘ya'yanta. Ka yi haƙuri, Allah ya yi maka albarka.
Je za a dawo da ita da daddare. To na gode malam, Allah ya ƙara girma da lafiya. Amin Lamiɗo, a gaida ita Yadikon. To za su ji. Malam dan Allah ka yi haƙuri, amma ni ba zan koma gidansa ba. Mari huɗu fa haka ya yi min akan karyar 'yarsa. To ko goma ya yi miki ai ya yi daidai. Ki kalli tsabagen idonsa ki kira 'yarsa karya, kin yi adalci. Amma je karyar ne, kina shiryawa ne? Allah ya ce kar ka ji mamakin ya aka yi wane ya ɓata. Kai ka ji mamakin ya aka yi kai ka shiryu. Sai imanin ka ya ƙaru. Don haka umarni na baki ba shawara ba. Hali kuma ko ki canza ko kar ki canza, duniya makaranta ce. Ki kula ko kar ki kula ya rage naki. Kina girma kina ƙara zama ƙanƙanuwar yarinya. Na ja tsaki yayi gaba. Ina sauraron ki Jummai, wata shawara kika zo da ita? Don ni tuni na gama shirya nawa. Yafin da Jummai ta muskuta ta ce, to bari in fara jin naki. In naki ya fi sai a ɗauki naki. Yafin da Zulai ta miƙe tana tafiya a tsakar falon kamar mai safa da marwa. Kana ta fuskanci windon ta ta ce, gurin wani boka za ni ya shahara na ƙarshe. So nake ya hankaɗa ta ta yi gaba ta zama babban karuwa. Wadda ba na ɗayanta sai dai na biyunta a wannan jihar. Muga ƙarshen cewa sharri aka yi wa 'yarsa. Yafin da Jummai ta ce kin kawo shawara. Amma ni a nawa tunanin mai zai hana mu aike ta saman layi gidan ƙawarki Gambo Tuta? Kin san kusa da gidanta akwai zaune gari banza. Sai mu haɗa baki da su tana zuwa su kama ta su yi amfani da ita ta ƙarfin tsiya. Kin ga inda rabo da zarar ciki ya bayyana, a lokacin sai a yi amfani da naki shawarar. Kin ga wannan baƙin cikin kaɗai ya isa ya hana shi sukuni. Mu kuma a lokacin za mu ci zarafin shi. Mu yi mashi ƙasƙanci mu rama abin da ya yi mana a tsakar gida. Baranni mari huɗu har da saki, abin da bai taɓa min ba. Amma saboda shegiyar ya min haka. Yafin da Zulai ta murmusa ta ce, naki da sauƙi. Jummai ni ina matar yayan shi ya mare ni ya gaya min kausasan kalamai. Suka tafa. Kana ta ce hakan za ta yi, amma kafin ta tafi Jummai ki tabbatar abincin da za a bata, kin zuba mata maganin barci, don kar a sami matsala. Da haka hiran ta watse suna mai cike da farin ciki a zuciyoyinsu. Sai da yafin da Jummai ta tabbatar ta zuba mata maganin barci, sannan ta ce Badariya ki je Zulai za ta aike ki saman layi. Badariya ta ce to Yafindo, kana ta nufi sashen Yafindo. Zulai kaya ne a kulle ta miƙa mata sannan ta ce, ki maza ki kai ma Gambo Tuta ƙawata wannan kayan. Badariya ta amsa ta fita. Sai dai ko tafiyar minti 30 ba ta yi ba barci ya fara fisgarta. Haka ta ci gaba da tafiya tana haɗa hanya tamkar 'yar maye. Shigar ta saman layi ba wuya ta wuce gida na ɗaya, a na biyu ta ji an yi sama da ita. Ba ta da wani cikakken ƙarfi ko kuzari a jikinta balle ta yi yunƙurin gudu. Bakinta kuma sun toshe ballantana ta samu damar ihu. Haka suka tasa ta suka yi gaba da ita. Abin da za ta iya bambancewa su biyu ne, sai dai ba za ta ce ga fuskarsu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kalma na farko da Badariya ta farka sa'ilin da ta farka. Ta waiwaiga ba ta gane inda take ba. Ta dai ganta a yashi a ƙasa ta yi wuf za ta miƙe. Amma ina ta kasa miƙewa. Sakamakon ƙagewar da ƙafafuwanta suka yi. Turis ta koma ta zauna ta rasa tunanin da za ta yi. Can kamar wacce aka mangara ta rushe da kuka sakamakon tunawa da ta yi da abin da ya faru. Kuka take yi tamkar ranta zai fita, kana ta shiga sambatu tamkar zararriya. Wayyo rayuwa, me ke shirin faruwa da ni ne? Me zan ce da Baffa idan ya sani? Wayyo Allah na, na ga ta kaina. Ni kuma haka Allah ya nufa da ni, Allah ka gani ba da son raina ba ne, ka yafe ni. Ka rufa min asiri, ka kawo min agaji da mafita. Ya Allah ba ni da ƙarfi ko dabara, ba ni da mataimaki ko mai agazawa ya Allah sai kai. Ta ci gaba da kuka tamkar wacce ta rasa danginta a lokaci ɗaya. Duk wanda ya ga Badariya a halin da take dole ne ya tausaya mata. Duk rashin tausayin shi don tabbas ta fita hayyacinta iyakar fita. Da ƙyar ta isa gida bayan ta ɓata fiye da awa ɗaya a wurin a zaune. Tana kuka da sambatu. A hankali ta shiga babban gidansu tana sanda don gudun wani ya ganta. Balle ya farga da halin da take ciki. Sai dai kash, idanun Yafin da Jummai da Yafin da Zulai na kan hanya. Tun sa'ilin da ta fita suka kashe suka tsare, don sauraron shigowarta.
Ta shiga da suka kalli tafiyarta suka sheƙe da wata muguwar dariya, suka tafa gami da runguma juna cike da farin ciki. Kana Yafin Dazile ta dafi ƙirjinta ta ce, "Wayyo daɗi, yau ina cike da farin ciki mara misaltuwa. Na kuma san ‘'yar uwata ba ta yi haihuwar banza ba. Diddimera ta iya haihuwa. Fa'is ya biya ni ya cika gwani wurin rashin imani. Yanzu na fara saka Lamiɗo cikin baƙin ciki. Tun da ya nemi ya tozarta ni, to daga yau ya fara ɗanɗana baƙin ciki da ɓacin rai, har sai ranar da ya gane kuransa." Yafin da Jummai ta amsa, "Kai, ina ga kamar baki kai ni farin ciki ba. Dan ni yau ko ranar da na yi aure sai haka. Ke kin san ranar da Halima ta mutu na yi murna, amma na yau wallahi ya fi yawa. Amma fa na yi mamaki da Fa'is ya amince haka nan da nan. Ni baki gaya min yadda kuka yi ba." Yafin Dazile ta falla ido ta ce, "Ki bari kawai, jiya kina fita na kira shi. Yana zama na ɗauki 10,000 daga gasasshiyar kaza da kindirmo da ɗuminsa na aje mashi a gaba. Kin san shi wurin son banza, na ce Fa'is kaga wannan, ya ce iya Bindo. So nake in sa ka aiki wanda gaba ɗaya aikin kai ne za ka ci riba." Da sauri Fa'is ya ce min, "Wani irin aiki ne ya Findona?" Na yi dariya sannan na miƙe na juya. "Gobe misalin ƙarfe 4 na yamma kana sanar da irin wulaƙancin da Lamiɗo ya yi min a cikin gidan nan. Don haka nake son na ɗauki fansa. Gani nai da in nemi na waje gara na gidan, shi ya sa na ga kai ne kaɗai za ka iya share min hawayena. Ina sauraron ki, me kike so? So nake ka samu abokanka wannan kuɗin ku sha maye da shi don gusar da hankalinku. Na san baka san na san kana shaye-shaye ba. To ga ranar shi, so nake ko ta halin ƙaƙa ka yi amfani da ita, ba na son kuskure." Gumi ne ya fara tsatsafo masa ya ce, "Amma ya Findo, kina ganin na yi ma Baffa Lamiɗo adalci in na yi haka? Domin tun ina ƙarami yake min hidima, kuma kin san abin nan ya isa." Na dakatar da shi sannan na ce cikin kakkausar murya, "I dole ka faɗa min haka, tunda ba ni na haife ka ba. Inda Diddimera ce na san ba za ka gaya mata haka ba. Kuma na san tabbas da Faisal na nan zai share min hawayena, ba zai min haka ba. Kuma ka sani na ci kashinka, na ci fitsarinka, na kula da kai da lafiyarka tun kana ɗan ƙarami. Yau irin sakayyar da ka yi min kenan akan abin da bai taka kara ya karya ba." Na ci gaba da kukan ƙarya. Da sauri ya sauka akan kujera ya ce, "Ya haƙuri yafin da ya wuce zan yi. To kin ji yanda aka yi." Ƙyal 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 suka kuma tuntsirewa da dariya. Kana da sauri Yafin Dazile ta yaye labulen ƙofar ɗakinta ta ce, "Ke sai yanzu ne za ki dawo? Ina saƙon da na aike ki?" Badariya ta ɗago da ido na zubar hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri Yafin Dazile, wallahi kayan ne suka faɗi." "Faɗi? Allura ne da za su faɗi? To wallahi sai na daki na kuɗina don ba zan yi asara ba. Ki yi haƙuri, wallahi barci ne ya dinga fisgata a hanya." "Ke da Allah ya min shiru, ina magana kina yi." Na gama maganar sai na daki na kuɗina. Icce ta ɗauko ta shiga jibgar Badariya ta ko'ina. Sai da ta yi mata lilis, Yadiko ta fito ta ce, "Ai ni kin yi min daidai, dan iskanci ta fita tun la'asar sai yanzu da aka idar da magariba ne za ta dawo. Dama ko baki dake ta ba, ni sai na dake ta. Shashashar yarinya." Yafin Dazile ta amsa, "Wallahi Yadiko kaɗan na yi mata, turamin atamfa uku na aike ta da su fa ta je ta halakar. Ta zo tana gaya min ya ɓata, an gaya mata ni karya ce irin ki da zan samu kuɗi wurin yawon banza, kuma karya ba zan fasa ce miki ba. Ban haifi karya ba, kuma insha Allahu ba zan haifa ba. Badariya ki yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Baffa don Allah ka yafe min ko na samu sauƙin baƙin cikin da ke damun zuciyata." Badariya ba ki yi min komai ba, ki yi shiru ki waye ta tasbihi a cikin zuciyarki. Allah zai yaye miki abin da ke damunki, tashi ki je ki yi sallah. A dai ringa mata faɗa idan ta yi laifi, da wata rana in ba a yi wasa ba za a ga abin kunya. Ke ko Jummai wallahi ki shiga hankalinki. Ni ba abokin wasanki ba ne, kin manta ni ko? Ki yi wasa angulu za ta koma gidanta na tsamiya. Lamiɗo zan mungun saɓa maka idan ka ƙara magana a wurin nan. Mai yi ma naka faɗa in bai yi daidai ba ai yana son ka ne, har za ka riƙa gaya mata maganganu marasa kan gado. Jummai wuce ki tafi, kar ya yi mata faɗan mana in ta yi laifi. Yafin Dazile ta ja tsaki. Sai ka yi suka watse. Badariya ta ce ka yi haƙuri Baffa, ni na ja maka. Tsananin ƙunar da zuciyar shi ke yi ya sa ya kasa ce mata komai. Ya nufi ɗaki har duhu yake gani.
Kai wannan rana Badariya ta kasa barci. Tunani ke nuƙurƙusar ta ganin tana neman makanta mafita don kar wani ya san halin da ta shiga, sai dai ko hakan zai yiwu bata sani ba. Faiz, abin da nake so in gaya maka shine, idan har na lura yarinyar nan bata samu ciki ba to za mu sake wani aikin. Faiz ya kalli Yafin Dazile a hargitse ya ce, haba dai, a'a wallahi Yafin da ba zai yiwu ba, in za ki yi wannan karin ba da ni ba. Don wancan ma da kika sa ni ina da na sani da kika sa na zalunci marainiyar Allah. Bata ci ba, bata sha ba, bata taɓa zina ba, kin sa na ɓata ta, kin yi mata adalci. Kai Faiz saurara, baka isa ka yi min nasiha ba, har wani gaskiya gare ka? To ina so ka sani in na ce zan yi ba wanda ya isa ya sa ni ko ya hana ni. Har in so ka da alheri ka zo kana gaya min maganganu masu ciwo haka, to ai gari da yawa maye baya cin kanshi. Zan nema kuma zan samu. Faiz ya miƙe. Gaskiya wannan karan ba da ni ba, ki yi haƙuri, ya fice da sauri. Duk iya ƙoƙarin Badariya don ganin ta ɓoye sirrinta ba tare da wani ya sani ba. Kwatsam yawan tashin zuciya ya addabe ta, ba ta da sukuni. Da zarar abinci ya ɗauko nuna gashi suna hutu ba damar zuwa makaranta, ko ta samu sauƙi, sai dai duk da haka ba a ɗago ta ba. Duk iya sa ido da bin diddigi da Yafin da Jummai da Yafin da Zule kan yi ba su gano wani abu a tattare da Badariya ba. To fa kuma ana wata sai ga wata. Yawan kasala ce ya dirar mata, komai a wahala take yi. Ga ɗan karen kwaɗayi da ke damunta. Takan yi kuka mara misaltuwa ta share hawayenta ba tare da kowa ya sani ba. Don sau tari da daddare kasa barci take yi tamkar Fatun Aliyu na ni da 'ya'yana. Yau Litinin su Badariya za su koma makaranta, wanda suke sa ran za su shiga sabon aji na biyu a babban sakandare. Cikin sauri-sauri Badariya ke shiryawa, kasancewar ta makara. Ke zo nan, ta ji an faɗi. Dam ƙirjinta ya ba da ƙara. Maimaitawa ke ba da ke nake yi ba. Ki zo nan na ce. Badariya ta ƙarasa isa gaban Yaduko jikinta na kyarma. Yaduko ta kare mata kallo tsaf, kana ta ce mene a jikinki? Badariya ta yi ƙasa da kai ta yi shiru a karo na biyu. Ke ba da ke nake magana ba, na ce me a jikinki? Ba komi ta ba ta amsar, shi ne ƙirjinki ya cika haka? Matso nan. Yaduko ta sanya hannunta a cikin Badariya da sauri ta cire ta ja da baya tana faɗin. La ilaha illallahu. Me nake shirin gani yau ga wacce aka ce ba ta wasa da maza ƙiri-ƙiri da aikin 'yan maza. Ni ta Rasulu na ga ikon Allah. Lamiɗo, Lamiɗo. Da gudu ya shigo kamar ƙaramin yaro har ya kusa faɗuwa amma bai farga ba. Gani Yaduko lafiya? Ina fa lafiya? Ka tambayi 'yar gwal ga ta nan wacce ba ta laifi. Yaduko ta ba shi amsa. Ya fuskanci Badariya da ke sharɓar kuka tamkar ranta zai fita ya ce, Lafiya Badariya, me ke faruwa kuma? Ta kasa magana saboda tsananin kukan da take yi. Ya kuma durƙusawa a gaban Yaduko ya ce, Don Allah ki yi haƙuri ki gaya min abin da ya faru. Yaduko ta watsa hannayenta alamar rashin damuwa da abin da za ta faɗi kana ta ce, To ai ga irin abin da nake guje maka nan, ciki ne da ita. Baffa ya zabura ya riƙe kai yana faɗin subhanallahi, don Allah ki bar faɗin wannan maganar. Allah kada ya nuna min wannan ranar, ai har gara a ce min mutuwa ta da wannan maganar. Sai ka yi, idan baka yarda ba ne na ma ƙaryar da na saba, sai ka ɗauke ta ka kai ta asibiti su auna maka ita. Yi haƙuri Yaduko, ba nufi na in ƙaryata ki ba. Badariya gaya min gaskiya, abin da Yaduko ta faɗi haka ne. Cikin shashshekar kuka ta fara magana. Wallahi Baffa ni ma ban sani ba, don Allah ka yafe min. Shi kenan na ji, ya miƙe ya fice, ba tare da ya ce komai ba. Tsananin ruɗin da Badariya ta shiga ya sa ta fara keta amai tamkar za ta watsar da kayan hanjinta. Ta fita hayyacinta sosai, numfashi take yi sama-sama. A lokacin Baffa ya dawo cikin shirin fita ya tadda ta a halin da take ciki. Ya tsaya ya yi shiru kamar yana nazarin wani abu. Kana ya riƙo ta suka nufi asibiti. Kwata-kwata ba shi da kuzari. Private hospital ya nufa da ita don samun likitoci. Nan da nan cikin mintunan da bai fi 10 ba, likita ya gama ma Badariya tambayoyi da ɗibar jininta. Kana ta shiga toilet ta kawo mashi fitsari da gwaji. Likita ya umarce su da su zauna a kawo sakamako. Sai dai saboda Baffa a matse yake, ji yake yi kamar ya shekara yana jira.
Da sallama nurse ɗin ta shigo, kana ta risina ta gaida ta likitan, sannan ta miƙa mishi sakamakon. Ya dakata da rubutun da yake yi, ya amsa ya duba yana murmushi. To masu saurare, bari mu dakata anan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.